Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shirin mai suna
Uba Sani Birni da Karkara.
Suna na Hauwa a yawa, a tare da ni akwai Wannan shiri na Uba Sani Birni da Karkara shiri ne na musamman da zai dinga kawo muku abubuwan ci gaba na birni da karkarar jihar Kaduna, wanda jajirtacce kuma haziƙin gwamna, wato Malam Uba Sani, da ya kawo mu wannan jiha tamu.
Rukayya Ahmad Aliyu. Hakika mai kamar zuwa kan aika. Jama'ar jihar Kaduna sun ɗaga hannu sun yi addu'a a bisa samun shugaba na gari kuma mafi alkhairi, inda suka yi fitan faran dango suka jefa kuri'arsu. Allah Ubangiji maji roƙon bayinsa ya kawo Uba Sani domin share hawayen jama'ar jihar Kaduna.
Hakika Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Uba Sani Juma'a ce mai kyau wanda Larabarta ta yi kyau zahirin gaske.
An gane hakan tun a kwanaki ɗarinsa na farko a mulkin jihar Kaduna.
Ya fara ɗaura ɗan ba a cikin alkawarin da ya ɗauka. Idan ba ku manta ba, a cikin ƙudurorin gwamna akwai raye karkaranmu, a inda ya ɗau alwashi a mulkinsa mutanen karkara za su dara.
Ana yawaita samun ƙorafi daga mutanen karkara na cewa da suke ana mantawa da su a wajen ci gaba.
Mai girma gwamna ya yi alkawari ga mutanen karkara.
Kyan alkawari cikawa. Gwamna Uba Sani ɗan halak ne irin albarka. Ya fara nuna hakan tun farko wannan tafiyan.
Tare da yunƙurinsa da hazaƙarsa ya kawo gidauniyar agaji daga ƙasar Qatar, inda kimanin masu ƙaramin ƙarfi 500,000 za su ci gajiyar wannan shiri.
A cikin kwanakin ɗarinsa na farko, Malam Uba Sani ya rage kuɗin makarantun gaba da sakandare, inda ɗalibai suka tsunduma cikin murna da farin ciki.
Gaskiya muna godiya matuƙa sosai ga mai girma gwamna na rage kuɗin makaranta da ya hakan kuma yakan sa wanda suke da niyyar shiga su ma insha Allahu za su yi ƙoƙari su shiga.
Very happy. We appreciate his efforts. We didn't expect it from him, but we are happy that he gave us this avenue to keep learning in Kaduna State University.
To alhamdulillah, gaskiya muna matukan farin ciki da wannan ci gaba da aka samu na rage kuɗin makaranta.
Ina son ce mun gode sosai, Allah ya kara sa mai albarka, Allah ya taimake shi, yanda ya fara haka zai kare da kyau a cikin sunan Yesu.
So yanzu kaga wannan ragin da aka samu, dama akwai wanda sun yi deferring ne, akwai kuma wanda sun bari gaba ɗaya ne. So kaga wanda suka yi deferring ɗin nan, insha Allah muna sa ran za su iya dawowa su zo su ci gaba da karatunsu.
Sanatar Gwamna Uba Sani, gaskiya muna godiya sosai, mun ji daɗi kuma Allah ya saka da alheri.
Ba ɗalibai kaɗai suke murna kan wannan ragin ba, mun tattauna da wasu malamai.
Gaskiya da muka samu labari akan mai girma gwamna Uba Sani ya rage kuɗin makaranta, abin ya zo mana da farin ciki sosai.
Gaskiya mun dinga zuwa muna ta neman saboda a rage, saboda yara suna ta kuka. So wannan abu ya zo kuma muna godiya ga mai girma gwamna, kuma yara da iyayen yara suna ta mana godiya mu kanmu.
Wannan kuma ya tabbatar ma al'umman jihar Kaduna cewa wannan gwamnati za ta yi ma al'umman jihar Kaduna abubuwan da suka yi alkawarin za su yi.
To wannan gaskiya ba ƙaramin ci gaba ne akan harkar ilimi a jihar Kaduna da ƙasa baki ɗaya. Muna fata Allah ya ci gaba da yi ma mai girma gwamna jagora, ya ba shi ƙarfin gwiwa kuma akan zartar da abubuwa wanda zai amfanar da al'umma irin wannan.
Uban alkhairi, uban marayu, uban masu uba, uban birni da na karkara.
Domin tabbatar da salon maganar da ake cewa waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi, mun kewaya gidan gwamnatin jihar Kaduna domin tattaunawa da jigon gwamnatin, a inda muka yi babban kamu. Ku biyo mu domin ganin wannan babban kamun da muka yi.
A inda za ku ji daɗaɗɗen bayanai daga bakin da baya ƙarya.
Uba Sani a gwamnan Kebbi, kwana 100, kwana 100,
kwana 100 a saka
shi ya fi da mu cikin kunya.
Kwana 100 a saka
shi. Uba Sani ya a riƙe faya.
Kwana 100 a saka
shi. A Kaduna tana a ta bunƙasa.
Kwana 100 a saka
shi. Ta aishi ya san asirin kusa.
Ranka ya daɗe, barka da zuwa.
To barkanmu dai.
Jama'a dai sun san wannan fiskar, amma za mu so mu ji sunanka da mukaminka a cikin wannan gwamnati.
To alhamdulillahi, sunana Malam Sama'ila Suleiman, ni ne babban mai baiwa gwamna shawara ta fannin kayayyakin more rayuwa, wato Senior Counselor on Infrastructure to gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani.
Wani irin ƙarin bayani za ka yi wa jama'ar jihar Kaduna akan aikin da kuka kaddamar a cikin kwanaki 100 da kuka yi?
To alhamdulillahi, kamar Yadda na san al'umman jihar Kaduna sun saurari bayanai da mai girma gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya yi yau kwana 3 a taro da aka yi na masu ruwa da tsaki na jihar Kaduna a dandalin Murtala da ke Kaduna. Ya yi bayani na ayyuka da ya riga ya fara ko ya sa tubali ko ya ma kammala a cikin kwanakin nan 100 masu albarka a matsayin shi na gwamnan jihar Kaduna. Abu ɗaya na farko wadda yake abu ne sai fitacce gogagge wadda yake da alaƙa yake kuma zaune lafiya da mutanen ƙasa da na wajen ƙasa zai iya, shine ya yi tattaki ya jawo mana gwamnatin Qatar da kuma wata kamfani ko gidauniyar agaji wadda ake ce ma Qatari Charity. Ta zo jihar Kaduna ta ƙaddamar, an je an yi abin da ake ce ma ground breaking ceremony, wato sanya tubali na gini. Yanzu haka sun riga sun share fili kuma sun fara. Za su yi gini ne na gidaje. A wannan ginin gidaje za kuma su yi harkan noma ko tsarin noma na zamani, za su yi makarantu, za su yi ƙanana da manyan kasuwanni da kuma dukkan sauran abin da zai sa wannan yanki da aka basu wadda yake a nan Millennium City, sabuwar Kaduna da ake faɗa, za su yi abin da ake ce ma Economic City. Economic City yana nufi wato za a yi birni na tattalin arziki. Wannan ana sa rai zuwa ƙarshen shekarar nan Disamba za su kammala wannan aiki da suka fara. Kuma wannan ana sa ran wa'anda za su ci gajiya, wa'anda za su ci moriya na wannan aiki da za a yi, aƙalla mutum 500,000. Ma'ana da wa'anda za su samu gidaje da iyalansu, da wa'anda za su samu gonaki na zamani da iyalansu, da wa'anda za a yi enrolling nasu a makaranta ko asibiti, ko wa'anda za su samu kasuwanni, da kuma wa'anda aka bai wa tallafi na karatu wato scholarship, duk a cikin wannan tsari na Qatari da Charity wadda mai girma gwamna ya kawo, wadda ake sa ran kuma za a kammala shi nan da watan Disamba. Wannan shine abu na farko, abu mai mahimmanci wanda ya shafi mutanen birni, ya shafi mutanen karkara. Kuma mai girma gwamna a wannan jawabi da ya yi kwana 3 da ya wuce ya faɗa cewa zai tsaya ya tabbatar da cewa ba an yi rabo ne na babba akan ƙarami ba, za a bai wa wa'anda suka dace a ba ne, wa'anda suke talakawa masu rauni, wa'anda su ne suke buƙatan a ba wa'annan gidaje da wa'annan masana'antu da wa'annan gonaki, da kuma wa'anda za a sa su su ci gajiyan scholarships ɗin nan da sauran abubuwan da ke tattare da wannan birni da za a gina na tattalin arziki wato Economic City. Wannan na farko kenan. Mai girma gwamna ya sa tubali na gina makarantun gaba da firamare wato secondary school guda 52. Ya sa tubali a wadda ni kaina na raka shi a lokacin da aka yi a Nasarawan Rigacikun. Wannan makarantu ne manya-manyan makarantun sakandare ake ginawa a faɗin jihar Kaduna a ƙananan hukumomin nan 23 guda 52. Makarantu 52 nan mun maje mun ƙaddamar da wanda an kammala a nan GGSS Kawo, wato Gamman Girls Secondary School da ke Kawo, inda shi mai girma gwamna ya je ƙaddamar da wanda aka kammala. Saboda haka an kammala wasu, wasu kuma an sa tubali, wasu kuma za a ci gaba. Dukkan ana sa rai kamar yadda mai girma gwamna ya jawabi, in Allah ya so ya yarda za a kammala su a cikin ƙanƙanin lokaci. Abu na uku cikin irin abin da mai girma gwamna ya yi shine ya fitar da an kuma ƙaddamar, don ko a nan a Igabi a shekaran jiya ya je ya ƙaddamar da titi da kilomita 25. Ya kuma fitar da tituna ɗai-ɗai-ɗai guda 32. Wa'annan tituna da ya fitar za su zama a jimla za su kama kusan kilomita kaɗan ne babu a kilomita 400. Wannan ya shafi ƙananan hukumomin nan guda 23 gabaki ɗaya, rankata kaf ɗinsu, babu inda ko an sa tubali ko an fara ko shi, kamar yadda ya bayani, ko mataimakiyar gwamna ko babban sakataren gwamnati da sauran manyan jami'ai cikin wa'annan kwanaki 7 ɗin nan za su je ne a ci gaba da ƙaddamar da fara ayyukan, wadda ana nan kamar yadda ya faɗa, dukkan kuɗaɗen da za a ayyukan nan da na faɗa, kama daga na makarantun nan da kuma na wa'annan tituna, babu wadda aka ci bashi a ciki. Wannan kuɗi ne, haƙƙi ne na jihar Kaduna ya sa shi a cikin wannan ayyukan domin a raya birni da karkara. Kuma kamar yadda kuka sani, yana da ajanda guda 7. Ajandan nan guda 7 sun shafi abubuwa da dama. Zuwa gaba in lokaci ya ba da zan yi bayani a kai. Amma dai abin alfahari ne ga al'ummar jihar Kaduna cewa a cikin kwanaki 100 an yi irin wannan tsari, an yi irin wannan shiri, kuma ba tare da an ci bashi na naira ɗaya ba. Wani abu kuma da mai girma gwamna ya yi wadda shi ma yana da mahimmanci shine ya yi signing abin da ake cewa executive order na financial inclusion. Me ake nufi? Wato ya sa hannu a wani takaddan zartarwa domin ganin cewa mutane, al'umma bila adadin da ba su da dama na hada-hadan tattalin arziki saboda suna karkara koko suna guraren da babu bankuna koko babu services na bankuna, a je maza-maza a musu rajista, a buɗe musu asusun banki domin su ma duk abin da za a yi irin na social investment, wato taimakawa da a cikin tsarin 7 point agenda nashi da kuma na mai girma shugaban ƙasa, ya zama da cewa in an zo da shi to su ma a kowane sako suke za su yi benefiting, za su zama da cewa su ma suna cikin wa'anda suka sha ko suka sharɗi roman demokradiyya da muke sa ran in Allah yarda za a kawo, za kuma a ci gaba da kawowa a ƙarƙashin gwamnatin Sanata Malam Uba Sani. A zan ƙara, a yi haƙuri, abubuwan da muka yi a cikin kwana 100 suna da yawa, amma dai ina ɗan ɗiba ne kaɗan ina faɗa. Ɗaya daga cikin abubuwa wadda yake nuna synergy, wato haɗin kai, fahimta da kuma jajircewa mai girma gwamnan jihar Kaduna, shine ya yi tattaki ya je ya zauna da babban darekta na ma'aikatan ba da agajin gaggawa na Najeriya, wato NEMA. Ya jawo mana su domin su zo su kalli halin da ake ciki, su yi mana abin da zai taimaki al'ummar jihar Kaduna, musamman waɗanda suka samu damuwa na insecurity, wadda rashin tsaro ya taɓa al'ummar nan. A cikin wa'annan abubuwan da ya jawo, ya iya jawo mana ƙaramar hukumar a shiya ta ɗaya ƙaramar hukumar Ikara, a shiya ta biyu ƙaramar hukumar Giwa, a shiya ta uku ƙaramar hukumar Kauru. Ya jawo NEMA za su zo za su yi gini na gidaje guda 150, su ma za su yi gonaki na zamani ma mutum 150, za su yi police station, za su yi gidajen kashe gobara, za su yi ababe da yawa, tituna, asibiti, wadda za a yi kamar an yi sababbin community ne, an yi wani sabuwar gari ne ga waɗanda suka samu wannan damuwa. Wadda kuma wannan idan ba wadda ya jajirce ba, ko wadda yake da hangen nesa, ko wadda ke da gogewan da ya san in babu kuɗi akwai hanyar da za a je a nemo a kawo ma mutane abin da zai taimaki al'umma, to ba kowane irin gwamna ne zai yi ba. Wannan kamar yadda na faɗa kaɗan ne daga cikin irin ƙoƙarin da aka yi da abubuwan da aka dasa domin samun ci gaban al'ummar jihar Kaduna bisa alƙawura da mai girma gwamna ya yi.
Masha Allah.
To jama'a, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, ku saurare mu.
Malam Uba Sani ja a mujecinsa.
Kwana 100 a saka
Aiki 100 a kwana ɗarin jimla.
Kwana 100 a saka
Na Uba Sani ya a buga gola.
Kwana 100 a saka
Gwamnan mu ya ɗora ayyukan hanya.
To jama'a, barkanmu da dawa.
Bayan kwana 100n da kuka yi, wani albishir kuke da shi na kwana ɗaruruwan da ke gabanku?
To alhamdulillahi, na ji daɗi da ya zama da cewa dukkanmu 'yan jihar Kaduna ne, kuma mun gani, na tabbatar kuma an yaba, za a ci gaba da yabawa akan abin da mai girma gwamna Uba Sani ya yi a cikin kwanaki 100 a matsayin shi na gwamnan jihar Kaduna. Kuma kamar yadda muka sani, mai girma gwamna ya yadda da ya shammaci al'umma ne. In kana tunanin aiki biyu zai yi, sai ka buɗe ido ka ga yayi guda 100. Saboda haka ka kimanta me ake sa ran ma za a yi, kusan in na faɗa na tabbatar da cewa zai zama kaɗan ne daga cikin irin abubuwan da za a yi, musamman ga mutumin da ke da jajircewa, mutumin da yake ƙwararre ne, kowa ya sani, musamman a matsayin shi na wadda ya wakilce mu a matsayin sanata shekara 4n nan. Za mu ga irin abubuwan da ya yi. Wannan ya nuna cewa mutum ne wadda ake ce ma an gwada kuma an gani, saboda haka wato tested and trusted. Saboda haka ina so kawai na dawo da hankalinmu ne a wannan 7 point agenda nashi, wadda ya shafi abubuwan da yanzu a haka ma ya riga ya fara. Abubuwan da ya shafa wadda ina mai tabbatar mana in Allah yadda za mu gani kuma ba za a ce an yi ƙasa da haka ba, shine ya ba da ƙarfi musamman akan abin da ya shafi tsaro. Ko shekaran jiya za ki ji akwai oda da ya ba da ga jami'an tsaro akan abin da ya faru a ƙaramar hukumar Ikara a yankin Saya-Saya da wasu yankuna haka. Saboda haka ɗaya daga cikin abin da mutane za su sa rai matuƙa za kuma su ga canji in Allah yarda shine abin da ya shafi tsaro. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da mai girma gwamna ya yi magana a kai ya kuma fara taking action. Kowa ya sani an samu canji musamman a jihar Kaduna a abin da ya shafi tsaro a cikin wa'annan wata 3 da 'yan motsi da aka yi. Sai abin da ya shafi tituna, kamar yanzu na faɗa muku ya riga ya ba da aiki, an sa tubali an fara kusan akalla kilomita 400, wadda kuma ya shafi ƙananan hukumomi duka guda 23. Musamman ga irin tunani na shi mai girma gwamna na tunda a shekaru 8 da aka yi an ba da ƙarfi ga birni ko in ce birane, to yanzu shi ma ya yi abin da ake ce ma tsari wadda za a sabunta karkara. Ana nan ana ci gaba da haɓaka birni, ana kuma sabunta karkara. Saboda haka za ku ga cewa kusan kashi 7 a 10 na abubuwan da yake yanzu sabunta karkara ne domin a samu irin ci gaban da ake so a samu ga baki ɗaya a jihar. Saboda mai girma gwamna ya yi bayani cewa ana yawan samun abin da ake ce ma rural urban migration, wato tasowa daga karkara saboda a zo birni domin abubuwan da babu a karkara, kama daga abin da ya shafi kiwon lafiya, abin da ya shafi tituna, abin da ya shafi sauran kayan more rayuwa. Saboda haka yanzu yana son kowa ya zauna a inda yake. Za a kawo muku ci gaba a garinku, za a kawo muku ci gaba a yankinku, za a kawo ci gaba a the remotest area da ake tunani a jihar Kaduna.
Allah ya amsa.
Cikin abubuwan da ake sa ran Allah da za a samu, abin da ya shafi ilimi a mataki na farko da mataki na gaba da primary da kuma tertiary institutions. Wani abu mafi ƙarfi, wani abu mafi nauyi, wani abu wadda ya ratsa ko'ina, ya taɓa babba, ya taɓa yaro, ya taɓa uwa, ya taɓa 'ya'ya, wani abu wadda ya taɓa ɗalibai da iyayensu, shine rage kuɗin makaranta na tertiary institutions, wato na manyan makarantun gwamnatin jihar Kaduna da KASU, Kaduna State University, da Nuhu Bamalli Polytechnic, da College of Education Gidan Waya, manya-manyan makarantun jihar Kaduna. Mai girma gwamnan jihar Kaduna ya rage kuɗin makaranta da kaso 30 zuwa 50 A wa'annan makarantu. Wannan abu damuwa ne da ya shaƙe al'umma. Wannan kuɗin makaranta ya sa an shiga hali na ha'ula'i. Saboda haka ina mai tabbatar muku wannan babban gagarumin nasara ne aka samu ga talaka da mai kuɗi. Wannan bambanci da aka samu na farashin da ake biya da ragowa da aka yi, kaman an kawo tallafi ne wadda zai sa iyaye su samu sauƙi. Idan da akwai waɗanda sun bar karatun, to yanzu zaka ga ana ƙoƙarin a koma domin a je a ci gaba da karatu. Wannan babban nasara ne ga mene? Ga gwamnatin Malam Uba Sani a cikin kwana 100 ɗin nan da ya yi. Sannan kuma kamar yadda na gaya muku, an riga an sa tubali, an fara gini na manya-manyan sakandare guda 52 a faɗin jihar Kaduna. Wannan cikin irin abubuwan da ake sa ran za a ci gaba da samu ne a abin da ya shafi ilimi.
Insha Allah.
Kuma kamar yadda wurin ƙaddamar da babban gini da aka yi a Zaria ranar Juma'a, mai girma gwamna ya faɗa cewa ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wurin ganin cewa ya miƙe domin revamping infrastructure, domin haɓaka kayayyakin more rayuwa ga al'umma. Wannan ya shafi abubuwa iri-iri, ya shafi abin da ya shafi healthcare, wato kiwon lafiya, ya shafi maganar ilimi, ya shafi maganar hanya, ya shafi maganar sufuri, ya shafi maganar gine-ginen madatsun ruwa, dam, da harkar noma, da duk wani abu da ake sa ran idan an yi, wadda ke birni zai ji daɗi, wanda ke ƙauye zai ji daɗi. Kuma muna sa ran in Allah yadda, kamar yadda ake fata al'umma ga baki ɗaya cewa Uba Sani alheri ne, to bi iznillahi a irin alheran da zai kawo wadda an riga an fara, in Allah yadda, na gida da na waje, na makaranta da na gona, mai neman taki da mai neman kiwon lafiya, za a ce Uba Sani alheri ne insha Allah.
Allah ya amsa.
Cikin ƙudurori na mai girma gwamna Malam Uba Sani shine samar da kyakkyawan ruwa da kuma gyara ko ɗaga mutuncin muhallinmu, wato water da kuma sanitation. Wannan suna cikin tsare-tsaren da aka yi wadda ina sa ran ko kuma mu sa rai insha Allahu cikin kwanaki ba masu daɗewa ba za mu ga an fara ayyukan da ya shafi wannan yanki. Sai abin da ya shafi wuta da makamashi, wato power da energy, musamman karkara, garuruwan da ba su da wuta ko ake fama da ƙaranci na wuta. To akwai tsari da mai girma gwamna ya farfado da shi wadda ba zan so in kama sunayen project ɗin ba, zan bari, na san ba lokaci mai tsawo zai ɗauka kafin ya je ya ƙaddamar ba. Duk suna cikin abin da ake sa ran in Allah yadda za a ga cewa an fara yin aiki a kai. Sai kuma gina kasuwanni da hanyoyi zuwa inda manoma suke ayyukansu a karkara, su ma duk suna cikin irin abubuwan da za a sa rai za a ga akwai package, akwai tsari sosai da mai girma gwamna ya yi domin ganin cewa an yi irin wannan abun. Uwa uba, wato social welfare, shine wato kaman haɓaka jin daɗi da walwalar al'umma. Wato akwai tsare-tsare iri-iri da na gwamnatin tarayya da na gwamnatin jiha wanda an yi domin a farfado da small and medium enterprises, wato masu ƙananan sana'o'i, abin da ya shafi maganan jari, koyar da sana'o'i da kuma koyar da ayyuka na hannu da na kasuwanci. Duk suna cikin irin tsarin da mai girma gwamna ya yi domin ya ga cewa an taimaka ma al'umma. A ƙarshe a wannan bayani da zan yi shine akwai tsari iri-iri wadda wasu sun shafi a harka ne na ICT, wasu sun shafi ayyuka ne na vocational training, wato koyar da aikin hannu da kuma harka na na'urar kwamfuta. Duk suna cikin irin tsari da aka kawo da ba da tallafi da ba da jari ga mata, ga matasa. Babban burin mai girma gwamna shine ya ga cewa wannan ajanda da ya fitar guda bakwai ya cimma burinsu kan nan kan shekara 2. Muna sa rai in Allah yarda nan da shekara 2 al'umma ne za su ce eh, mun gamsu cewa Uba Sani alheri ne, kuma su yi fatan a samu ci gaba.
Allah ya amsa.
Amin.
Wace godiya za ka yi wa jama'ar jihar Kaduna a bisa goyon baya da suka baku?
To alhamdulillah, zan yi godiya a madadin mai girma gwamnan jihar Kaduna da irin goyon baya da al'umma suke badawa, maza da mata, manya da yara, iyaye, malaman addini na Islama da na Krista duka suna ba mai girma gwamna goyon baya, suna ba gwamnatin jihar Kaduna goyon baya. Zan yi godiya da babban murya, kuma zan roƙi alfarman a ci gaba da sa gwamna da gwamnatin jihar Kaduna da mu ma masu ba shawara da dukkan al'ummar jihar Kaduna da Najeriya a cikin addu'a. Allah ya sa mu yi daidai, Allah ya sa mu ga daidai.
Bana ma zancen maraɗa, mun ɗauko gwamna a Kaduna.
Mun ɗauko Uba Sani jagoran tafiyar mu nuna.
Ashe zaki da kamar zaki shi zai aikin gada rana.
Mun gode, Honorable, Allah ya idda nufi, Allah ya kai ka gida lafiya. A nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu, sai mu tarba a na gaba. Mun gode.
Muna miƙa godiya ga duk wanda suka taimaka wannan shiri ya kammala. Za mu ci gaba da kawo muku irin ayyukan da gwamnatin Uba Sani take kawowa. Mun gode, sai mun haɗu a shirin namu na Uba Sani birni da karkara.
Mun damu da kai, ka damu da mu, Uba Sani.